Sai wannan kuma bidiyo kin da na tura muku, su ne 'yan uwanmu wanda suke Libya, wanda kwanan can suka tura sako a Hausar mu TV na buƙatar mu huto mu yi magana da Allah dan 'yan CNSP su samu a huddo su daga halin da suke. To alhamdulillahi, a lokacin da suka yi wannan kira kuma na yi kira ni ma zuwa ga 'yan CNSP su yi ƙoƙari su je a huddo wa'annan bayan Allah cikin halin da suke, da aka nuno mu bidiyo na tashin hankali wanda suna ta kuka a cikin gidan kurkukun da aka sa su. Ku diba ku gani yadda halin da suka shiga, rashin imani na wa'ancan Larabawan da suka azabtar da su. Kun gani diya sun zo da cututtuka, amma yanzu suka ce alhamdulillah, tunda sun iso gida an ba su maganinnuka kuma za a ba su kula ta musamman. Kuma kamar yadda na ce, daga cikin su duk waɗanda suke iya su shiga soji a sa su soji, waɗanda za a iya kaiwa ayyuka diya ga sanan na gandari ka a bar su su zamna, waɗanda suke can kin ma sauran ƙasashe in suka ga sun kuntata sai su dawo. Amma wanda suka ga suna cikin kwanciyar hankali, tunda a Libya akwai yan uwanmu da yawa, ai su ba su da wani matsala, suna cikin kwanciyar hankali kuma suna da sana'a su, suna da komai. To Allah ya taimaka. To alhamdulillahi mun ji daɗin ganin su an kawo su gida. Sai kuma a cikin bayanin shi wannan bidiyo da na tura muku akwai magana na waɗansu kamfaninnika na shinkafa da aka dakata. To an yi ta waɗansu sun yi cece kuce na abin da aka yi bai dace ba. Wani ɓangare sun nuna cewa a wannan abin ya dace. To duk abin da su 'yan CNSP suka yi, duk abin da kuka ga sun yi, za su tsaya ne sai sun yi nazari. Ba haka ba suke ɗaukan kawai abu su ce a gashi nan an ɗauki doka ko kaza. Yawanci daga cikin 'yan kasuwar mu da yawa waɗansu sun kawo tsadar rayuwa, sun sa alhalin a lokacin CNSP ta ba su, an yanke musu duka ababe na haraji da sauransu don su waɗannan kuɗaɗen su rage ma al'umma ita, a kawo ma al'umma sanyi, wannan gashi da suna sanyi, a kawo musu sauƙin rayuwa. To da yawa daga ciki saboda suna da alaka da waccan tsohuwar gwamnatin, to sai suke gashi da suna suke sari kanoki, suke kawo kamar abin ne ya zagon ƙasa a cikin tafiyar da ake yi na ci gaban ƙasa, na taimaka ma 'yan ƙasa, sai suke ƙara ƙuntatawa daga cikin 'yan kasuwa. Ba dukansu ba, akwai waɗanda har yanzu ba su dangana ba da cewa wancan gwamnatin ya tafi, har yanzu suna sa ran ana jiri hal wannan waccan gwamnatin ta sa a maido ta. Suna nan har yanzu akwai masu aƙidar wannan, kuma suna taimakawa wa'ancan waɗanda suke abokan adawar mu ne na cikin gida ko na waje, suna taimakawa. To kun gani abin bai yi ba. To duk abin da su 'yan CNSP suka ɗauki matakai ba banza ba ne suka ɗauki matakan nan. Duk abin da suka ɗauki matakai, duk abin da zai kama 'yan ƙasa sauƙin rayuwa ne. Ku diba ku gani fanni duka waɗanda suka ɗauko na sauƙaƙa ma al'umma ne. To su kuma duk wanda kaga an rihe musu waɗansu kamfanin wannan waɗansu abubuwan su ko cikin 'yan kasuwar, to suna daga cikin waɗanda suke kawo zagon ƙasa a cikin tahiyar ko suke ƙuntata ma rayuwar talakawa waɗanda ba su da na yau balle na gobe. A bisa kan sauƙin rayuwa sai su ƙara kuɗi, alhalin an ce a rage kuɗi, ga kuɗi da aka sa fix standard na shinkafa, sai su ƙara. To kun ga abin bai yi ba. To Allah sa mu dace, Allah taimaka. To wannan shine a cikin wannan bidiyo kin da na tura, don ka bayani ne wanda aka yi a game da shi wayannan kamfani guda biyu ne ina ganin shinkafa, don ka sun haɗi masu kamfanin wanda aka soke ma. To yanzu akwai wanda su 'yan kare dokar gashi da suna hakkin ɗan adam da wani waye 'yan rajin ɗan adam sun fara fitowa a kaza kaza abin da aka yi kaza kaza. To wannan dai shi aka ce ruwa baya tsami banza. Duk abin da 'yan CNSP suka ɗauki wani ƙuduri, duk ƙudurin da suka ga zai cuta ma talakawa, to za su dakatar da shi. Amma duk abin da bai cuta ma talakawan Nijar, na yi imani da Allah babu abin da zai sa 'yan CNSP ce sun soke wannan abin. Wannan shine maganar gaskiya. To Allah sa mu dace. Kuma na ji daɗi 'yan uwa na Libya waɗannan wanda aka kawo gida. Allah ya ƙara ba su lahiya, kuma Allah ya ba su mahuta ta gari. Kuma muna godiya ga 'yan CNSP su da suka yi ƙoƙari aka samu aka je aka hudda wannan bayan Allah. Ƙasar mu tana da arziki wanda in muka yi haƙuri nan da ɗan lokaci ba wani wanda muke fata ɗan Nijar ya tafi hijira wata ƙasa a walakanta shi. Duk abin da ya samu cikin wannan gwagwarmaya c'est pour améliorer la condition de vie des Nigériens. Saboda shi ni na shiga cikin wannan bayan Allah da suke wahala, 'yan ƙauye waɗanda suke masu rauni, saboda su muka shiga don mu yi ƙoƙari mu gani wannan tahiya ta zamana domin 'yan Nijar gaba ɗaya kowa ya wadata da arzikin da Allah ya mumu. To Allah sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.